Najeriya. Dama ni a tafarkin tafiya nake, ko yanzu in tafi ɗan koli ya ci riba. Abin da ake so a samu na samu, to me nake nema?
Alhamdulillah, tun da kin je gidan aiki ba ke ba babbar yarinya ba sai ba kya yawo a titi.
Mata abokin yayin na ma aka kama ta gaya baki aka sa su a cikin mota. A cikin mota idanu ta kaɗa, idanu ne subu subu, sai kin tausaya mata.
Ta gaya min ta ce Hajara muguwa ce ke.
Kenan kai ina yawo a titi, kai da miskini ne, bawan Allah ne mai neman na gurasa.
Wallahi muna nan a gidan Larabawa muna musu bauta.
Inda ni mai igama ce.
Wallahi muna nan muna shara muna wanke-wanke.
Mu ba manyan yara ba ne.
Inda ina da igama anti Maimuna.
Eh eh eh.
Inda ina da igama wallahi.
Wallahi shara muke mu yi wanke-wanke mu komai da komai mu gyara Balarabiya gida, ƙarshen wata ya zo a ba mu kuɗi.
Wai su bari ki
Inda ina da igama da na rinka sunan gidajen mutane, da sana kai mutane kaf unguwar nan suna sa an kwashe su an kai su Najeriya. Wallahi da wata ɗaya ba da takarda.
Da a'a Hajara mugunta.
Wallahi suna kai su Najeriya.
Mugunta babu kyau.
Ni ƴar hau ce fa.
Karki sanadi mutum ya a'a a'a wala ba 'yar hau ba ce, astaghfirullah astaghfirullah.
Ni ba hau?
Ke ba 'yar hau ba ce, 'yar arziki ce ke. Kuma bakin jama'a ba zai miki komai.
To ai na buwayi duniya.
Hajara, Allah ya raba ki da hau.
Eh wallahi.
Amin to ƴan uwata, na gode sista Ummi Kano. Ummi Kano a Kano kike masha Allah.
Duk wanda baya tare da bakin iyaye ba abin da zai same shi.
Ba abin da zai yanzu ni ba gani ba, yanzu kaf garin nan akwai wacce ta kai na ɗaukan hau, babba da yaro, tsoho da ƙarami da waye, ba wanda bai san ni ba. Ba gani ba kuma lafiya ta ƙalau.
Allah ya sare.
Me ya same ni? Hau ɗin su na banza.
Baki gare ki ke baki ne da ke. Magana ce da ke baki.
To da raina da lafiya na Hajara na yi shiru.
Wallahi in gaya miki ita inda ba wanda yake ita babban munafuka ce, haƙurin ma har sai ta roƙa a bata haƙuri.
I don't think.
Wai in je in yi bidiyoyi in bata haƙuri, a take kwana ɗaya ina goge su a wayata. Matsalar data ce a ranar na so in goge su, sai jiya na goge.
Ai na gani na ce to Hajara kuma yanzu kuma an maida ita maƙaryaciya, ta yi bidiyo kuma a dawo a ce ta bada haƙuri.
Waya suka ƙwace mini, suka ce dole sai na yi bidiyo na ba da haƙuri, in ban ba da haƙuri ba wayar suka hana ni, suka ƙwace, suka muka buɗe zuciyoyin mutane. Kai wannan mutane Allah kai mini ƙaddara, wallahi alhakina ya ishe su ishara, zunubi na Allah ba zai bar su ba. Kuma na ciyar da su wannan kuɗin aikin nawa duka kaf ɗinsu a kansu wallahi suka ƙare.
Ba ki da ayi zambi kin
Na rantse miki da zatin Allah, ina yi ƙarya Allah ka tsine mini albarka duniya da lahira. Duka a kansu a siyan abincin sati ɗaya har 80,000 babu ita.
Dama tun da na ga an lallaɓo ki an kawo ki, na ce to duk yanda aka yi za a ci kuɗin ki ne.
A ruwa banza ne ruwa ake ja na a ciki?
Dama kin san suna
Ai ba ruwa banza bane ba, an ga yanzu wahala ta ƙare a wajen su ba sai wulaƙanci ba. Na ga mai bisa amfani, an so a ci banza kuma banza an ci ta, an ci ta an wulla a bola.
Ni dama an gaya mun, an ce mun dama ca suka yi ki zo za su yi miki miji a ɗaura miki aure.
Eh mana, ai ƙarya ce ashe.
To ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankali.
Hajir, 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 ki kai su sijit kawai, ki kai su sijit.
Bilkisu ya kike, anti Bilkisu ya kike?
Sun cinye maki kuɗi, lafiya lau ƙawata, ya kike?
Ya aiki, ya aiki.
A tuna.
Na'am, ya
Kai, Hajir, wani irin cin abinci su ko suke yini suke ci ko kamar gyare. Sun gani.
Wallahi 80,000 na kashe ke, amma kan uwan miji na kashe wa uwan miji ya fi
Inna lillahi.
Kin ji wai uwan mijin da bata uwan mijin da bata ga ɗan
talatimiya wallahi uwan miji ya fi talatimiya.
Wace uwan mijin ciki?
ɗan ba. Wai ki tsaya ki ji. Kin san me? Wai ca suka yi wai su ta zo wani yana son ta za a ɗaura mata aure da shi.
Eh.
Shi ne aka ce ta yi wa uwar shi siyayya.
Ji mayaudara can 'yan asara.
Ta yi wa uwar shi siyayya za a kai mata, shine ta yi mata siyayya. Su kuma ba su san dama yunwa na danƙara ba, babu aiki.
Hajir, ki ce ɗan waken nan ma ke kika yi, ke da kuɗin ki aka yi shi.
Ni dai tare da ni aka je aka siyo komai da komai, kayan abinci ke har karton ɗin ruwa biyu na siya.
Dama tun da To kin ji.
Duk akan su suka ƙare
La
Baki yi da shanyewa ba suka gora ki Hajar.
kai ban taɓa yafe musu ba wallahi.
Allah ya saka maki Hajar.
Ni kin Amin ya Allah. Ke yayata a ƙasar waje a London. Hajara, ina ratib ɗinki, ina albashinki, ina albashinki, ya ce bata da
Eh.
Ina
na ga hutu mun cinye mun cinye.
Za albashi ya fiye cikin cikin su Salma.
Na ga na ɗaga muryar tata ma. Ai kun ga ni a shafi na. Ya ce ta ina kuɗin aikin naki, in ba kun cinye ba me kuka yi da kuɗin aikin naki, ina suke? Na ce mun cinye wallahi a abinci. Moriya ta.
Inna
Ya zan yi ne in je gare ta na furta.
Me yasa kake ɓoye batu kan sahiba? Ka faɗa ya zama sauƙi a ranka ka huta.
Ni na ga yarinya na sata zuciya, ya zan yi ne in je gare ta na furta.
Me yasa kake ɓoye batu kan sahiba? Ka faɗa ya zama sauƙi a ranka ka huta.
Allah gwani kai ne ka kage samaniya, kai yo maza mata cikin salita, ka ce musu manzo rasulabun biya, ɗagun Aminatu Sidiya cancanta.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya zara mafi haske daga cikin taurari.
Tare da kai ya sahibina.
Kin san wani abu?
A'a.
A kullum ƙara kyau kike, kina dawowa tamkar wata 'yar bebe.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Ka dai daina fasa min kai.
Ko ɗaya ai yabon gwani ya zama dole.
Na gode sosai. Wai ka san me? Tun fa da ka tafi nake ta tunani.
Ko?
Wallahi.
Ni kaina haka. Dan da ƙyar na iya ƙarasawa gida.
Ok, da gaske tunaninmu ya zo ɗaya kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ba ma wannan ba.
Na'am.
Wai ka san me?
A'a.
Daddy ne yana neman ka.
Ok, daɗin ku?
Eh.
Allah ya sa dai lafiya.
Eh. Lafiya lau. Ba zai yake magana akan auren mu ba.
Allah ya sa haka ne.
A hakan ne ma kai ma ka sani.
Na ji daɗi sosai da wannan kira da Daddy ya ce na zo. Insha Allahu a cikin satin nan zan zo.
To Allah ya kaka lafiya.
Amin amin. Ina son ki shiga gida don ban na son iska ma ta ringa fifita miki. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Sannu Sakina.
Ina yini?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, ya aiki.
Na alhamdulillah.
Sai yau Allah ya baka damar zuwa gidan namu kenan.
Kin san komai sai lokaci yayi, sannan kuma bayan haka kin san yanayin aiki na. Na yi busy sosai wallahi.
Ayya.
So daman Sakina, na yanke shawara akan batun nan naki.
To Allah ya sa in ji alkhairi.
Insha Allahu alkhairi ne. Sakina, tabbas na san kina so na, kuma ni ma na aminta da tayin soyayyarki a gare ni.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Ka sa na ji daɗi.
Sannan Sakina, na amince da ƙudurin aurenki.
Wow, na ji daɗi.
Amma kuma Sakina, akwai wata tambaya guda ɗaya a nan. Shin ba ki da tsayayye?
Wow, sai kai.
Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Kin san sana'ata.
Gaskiya ne, na sani.
Ban san ya za ki kalli al'amarin ba, ko ke ko iyayenki.
Ah, 'yan gidan ku ba su da matsala.
To Allah ya sa, sabida sana'ata ce ta jawo silar rabuwata da matata. Don haka ba na son hakan ya ƙara kasancewa a gare ni.
Kar ka damu, 'yan gidan ba su da wata matsala. Za su amince da aure na kai.
Kin tabbata?
Insha Allah.
So da zargi bai yi wa kin ji matata. Alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta.
Laila! Laila!
Kina ina da wai?
Wata baby na ga tana tafiya, da gani na sai kwata ta tsaya, sai dai magana da salon murya, sai dai mini kallon banza ta ja da wannan ide mata.
Ala dafawa duk wanda ya dafa maka. Ala kamawa duk wanda ya kama maka. Ala gyarawa duk wanda ya gyara maka. To ala buɗa.